A can birnin Iko kuwa, wani jami'in ɗan sanda ya faɗa kogin nadama wadda har ta kai shi ga kashe kansa bayan da aka kama shi da laifin halaka wani bawan Allah da bai ji ba bai gani ba. Wakiliyarmu na da ci gaban wannan labari.
Ɗan sandan mai suna Eze ya yanke shawarar kashe kansa ne ta hanyar rataya sakamakon kama shi da aka yi da laifin harbin wani mutum. Nan take kuma mutumin ya ce gagarin kunan. Majiyar mu ta rawaito cewa ɗan sandan yana aikin gadi ne a ɗaya daga cikin kamfanonin Dangote, kuma ya harbe mutumin ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ya sa ya rasa me yake yi masa daɗi. Bayan tsare shi da aka yi a ofishin sashin binciken manyan laifuka na 'yan sanda, wato CIB, da ke Yaba a jihar Legas. Eze ya rataye kansa ne a cikin ɗakin ajiye waɗanda ake zargi, ya kuma aikata wannan ɗanyen hukunci ne da misalin ƙarfe 2 na dare. Da aka tuntuɓe shi, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Legas, Bala Elkana, ya ce har zuwa yanzu dai suna nan suna gudanar da bincike, kuma da zarar sun kammala zai tabbatar da gaskiyar lamarin. To ai kowa ya raiwa daɗi ba kamar ya mai shi ba.
A yayin da wancan ɗan sanda ya ɗauki gabarin kashe kansa don ya huta, a nan kuma kotu ce ta bada umarnin ci gaba da tsare wani babban jami'in banki bisa zargin haɗa baki da 'yan fashi wajen yi wa bankinsa sata. Wakilinmu Ibrahim Sani Gidan Kwari ba mu sha.
Ma'aikacin bankin ya fada komar jami'an tsaro a Abuja tare da wasu 'yan fashi da makami. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kammala bincike kan wasu 'yan fashi da makami da suka yi fashi a da ke babban birnin tarayya Abuja. Sun yi fashin ne tun ranar 28 ga watan Disambar shekara ta 2019 da ta gabata. Mutum biyar da ake zargi sun hada da wani ma'aikacin bankin mai shekaru 30 mai suna Ihizo Leri. Tun da farko dai a binciken da jami'an 'yan sandan suka yi, sun gano ma'aikacin bankin an haɗa baki da shi wajen yin fashin da kuma wasu abokansa wanda suka hada da Princewell Obinna mai shekaru 24 da kuma Eliha David mai shekaru 19 da Timothy Joy mai shekaru 21 da kuma Nesta Win mai shekaru 29, kamar yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan DSP Anjure ya tabbatarwa majiyarmu lamarin. Daga ƙarshe shugaban rundunar ya ce za su ci gaba da bincike a sashinsu na ƙwararru kan aikin bincike na masu manyan laifuffuka da ƙanana. To Allah ya kyauta.
Har yanzu dai dubun 'yan fashi da makami na ci gaba da cika, a nan ma suka yi gama da jami'an 'yan sanda a can jihar Edo. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Rundunar 'yan sandan jihar Edon ta rutsa 'yan fashin ne a jiya Talata a yayin da su 'yan fashin suke gudanar da fashin su a kan hanyar Benin zuwa birnin Ikko, inda suka harbe mutum ɗaya daga cikin 'yan fashin a yayin da suke ƙoƙarin kama su. A jawabinsa, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Chidi Enwabuzo, ya ce a lokacin da al'amarin yake faruwa ne rundunar 'yan sandan jihar ta yi wa 'yan fashin dirar mikiya, wadda a ƙoƙarin kama su har ta harbe ɗaya daga cikin 'yan fashin. Ya kara da cewar an yi nasarar kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin a karon farko, inda wasu suka tsira tare da jin raunuka. A ci gaba da jawabinsa ya ce an ƙara kama mutum biyar a yayin da waɗanda ake zargin suka iyo shigar sojoji da nufin su sojoji ne. A lokacin da ake gabatar da waɗanda ake zargin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya ce an kama su ne sanye da kakin sojoji tare da muggan wuƙaƙe a yayin da suke gudanar da aika-aikarsu. Ya bayyana sunayen waɗanda ake zargin da Ehiorobo Evans ɗan shekara 28 da Osa Raimen Ago ɗan shekara 25, sai Solomon Hussaini ɗan shekara 28 da kuma Idoro Solomon tare da Ezeyi Keleti. Ya ce dama waɗanda ake zargin sun daɗe suna addabar mutanen jihar. A lokacin da yake jawabin ga manema labarai, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin, Evans Ehiorobo, ya ce shi ya kasance jami'in tsaro ne na soja inda aka dakatar da shi na tsawon wata 8. Ya ce shi soja ne daga runduna ta biyu Ordnance Unit da kuma Nigerian Army. Ya ce ya yi aikin soja na tsawon wata 4 a Nigerian Army kafin a dakatar da shi. Ya ce yana cikin kayan gida ne kawai sai suka samu hotonsa akan wayarsa cewa shi jami'in soja ne, wadda daga faruwar haka ne sai kawai ya ga an kama shi in an bi daga-daga na ƙurya kasha-kashi.
Aure da Bahaushe ke wa kirari da cewa yaƙin mata, a nan ma dai wani rahoto ya ƙara jaddada wannan batu.
Inda yake cewa yin aure ga 'ya mace ya fi komai, ciki kuwa har da lintsimemiyar kujerar nan da al'ummar ƙasar nan ke ta rububi a kanta. Don jin haka ga wakiliyarmu.
Kasancewar matar aure ya fi muhimmanci da zama gwamnan babban bankin ƙasa CBN. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Adamu Garba ya bayyana cewa mace ta kasance matar aure ya fi muhimmanci da martaba maimakon samun wani babban mukami a gwamnatance. Ya ce yin aure ga 'ya mace shine ƙarshen ƙololuwar mutuntaka da matar aure take da shi, saɓanin wacce ba ta da aure ko da kuwa tana da babban mukami. Malam Adamu Garba ya lura cewa babbar darajar 'ya mace shine aure, domin hakan ya tabbata ne cikin littafi mai tsarki. Bayyana hakan ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta na zamani, wai dan ya danganta cewa yin aure ga 'ya mace ya fi a bata babban kujerar nan ta babban bankin ƙasa. Da yake shafin sada zumunta na zamani gamin gambiza ne, wasu sun soki ra'ayin hakan. Ga mu da muke bibiyar al'amuran yau da kullum, bayyana irin waɗannan kalamai ga 'yan matan zamani tamkar ƙaimi ne gare su wajen baiwa haƙoƙin aure muhimmanci a rayuwarsu maimakon baiwa rayuwar aiki kulawa. To mata, a yi hattara da zamani.
To madalla, wani rahoto da aka fitar kwana-kwanan nan ya nuna cewa ashe malalaci ma da al'umma ke wa kallon banza shi ma dai da ranarsa. Don jin wannan rahoto ga wakilinmu.
Lalaci ko kuma a ce ragwantaka abu ne da kowane ɗan adam bai so a kira shi da shi. Kasancewa idan an kira mutum da suna rago ko malalaci tamkar kaskanci ne ta yadda ba a zatonsa da zai iya tabuka wani abun a zo a gani a rayuwa. To sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, domin kuwa wani binciken masana ne da ke ƙasar Amurka ya tabbatar da cewa mutane masu kaifin basira da zurfin tunani mai kyau akasarinsu sun fi fitowa daga rukunin mutane malalata. Binciken wanda Todd McElroy ya jagoranta a jihar Florida ta Amurka ya ce mutanen da ke yi wa malalatan mutane kallon hadarin kaji la shakka su kwana da sanin cewa sun fi kowa basira da kaifin tunani, da yadda nau'ikan irin waɗancan mutane kan zama waje guda wajen yin nazarce-nazarce da zai kawo sabbin abubuwan ci gaba a rayuwa. An tabbatar da sahihancin binciken ne bayan an zaɓo mutane masu yawan nazari da suka kai 30 da kuma marasa yin nazari da suka kai 30, inda daga nan ne aka fara kulawa da suna tsawon mako guda ta hanyar sanya musu wasu na'urori a hannayensu domin kulawa da abubuwan da suke yi. Bayan kammala gudanar da shirin na mako guda ne sakamako ya tabbatar da cewa masu yawan tunani cikin waɗancan mutane sun fi lalaci saɓanin marasa yawan tunani. Masu binciken sun yi amanna cewa marasa tunani sun fi saurin fushi nan take, ta inda suka fi buƙatar su shagaltu da lokutansu da wasu ayyuka. Sai dai kuma jagoran binciken ya yi gargaɗin cewa rashin kazar-kazar shi ma na da nashi matsalar, inda ya ba da shawarar cewa marasa motsawa da kazar-kazar komai basirarsu kamata ya yi su ƙara kuzarinsu domin inganta lafiyarsu. To jama'a, nan gaba idan an zarge ka ko an zarge ki da lalaci, ku tuna da wannan rahoto domin tabbatar da cewa a fakaice ana nufin kai mai basira ne.
To yanzu kuma shirin zai leƙa can ƙasar Indonesia. A can ne al'ummar wani gari suka cake bayan da jami'an 'yan sanda suka ƙona wasu kayayyakin maye a kusa da garin. Don jin wannan labari ga wakilinmu.
Hakan ya biyo bayan kona tabar wiwi da wasu miyagun ƙwayoyi da 'yan sandan yankin suka yi. Mazauna ƙauyen sun bayyana cewa sun sha fama da jiri, ciwon kai da hajijiya bayan sun shaƙi mummunar iskar tabar wiwin. 'Yan sandan yankin yammacin Jakarta ne suka banka wa tabar wuta da kuma miyagun ƙwayoyi bayan sun kama daga hannun masu safarar ƙwayoyi da tabar wiwi. 'Yan sandan sun yi sanadiyar buguwar mutane da dama, musamman waɗanda ba sa ta'ammali da kayan maye, amma wasu sun ɗau wannan rana tamkar ranar sallah. Mazauna ƙauyen sun ce 'yan sandan sun yi amfani da fe hanci da kuma bakunansu yayin ƙona tabar wiwin da kuma sauran kayan maye. To Hausawa na cewa abincin wani gubar wani.